Ka tabbata ka iya harbi?
Tsaya mana ka gani.
To harbe ni.
Yanzu ma kuwa.
Idan wannan bindigar ta fasa ni shege nake.
Ai ba ka da matsala. A'a, malam ya dai?
Waye ya harbe ni?
Gani.
Kai ne ka harbe ni a ƙoƙon zuciya?
Ba kai kashe a harbe ka ba. ‘Yan fashi, kar wanda ya motsa, duk wanda ya kuskura ya motsa sai na. Sojoji ne fa.
Manyan sojoji ma kuwa.
Sannan ku dai. Ba ku taɓa kama ɓarawo ba.
Kai dawo mana.
A aradu daman mayar musu kawai zan yi.
Ai ba buƙata. Kai me kuke jira da shi?
Na rantse maka oga ba ɓarawo ba ne ni, aradun Allah yau na fara. Kande ta shi amana ta, ni jan gudu.
Eh kai.
Ina hakan ba zai taɓa faruwa ba. Na faɗa maka hakan ba zai taɓa faruwa ba. Kande ta sha amana ta? Ina har abada. Aradu ajiye sandar nan zan yi, na ɗauki takobi, duk wanda tsautsayi ya sa na gan shi tare da Kande. Ta aradun Allah sai ya rasa ransa. A'a, Sadi, daman cikin motar nan ka ɓuya? Ka bar ni ina ta bituwa? Maimakon ni ma ka kira min na shigo? Kai a maradu 'yan sandan nan suna da gudu, yadda ka san tashi sama suke yi. Sun kama Ado fa.
Wato kai har yanzu a sama kake. Wannan motar 'yan sanda ce fa.
Kashe.
Motar 'yan sanda ce, sun kama mu.
Yaya lafiya menene? Wai menene?
Da bai hau layi ba ba zan siyan masa ba. Sannan kuma ku saurari dokokina da kyau ku ji kafin na fara siyan muku. Doka ta farko, duk wanda ya yi tsallaken layi ba zan siyar masa ba, sannan zan sa a masa bulala 20. Doka ta biyu, ba wanda zai faɗa min shi ga irin rago ko kuma ga irin san da yake so.
Na bi taimako da gudu, ɗan iska ɓarawon banza, Allah ya isa tsakanina da kai.
Ɓarayi dai, ka ji wani zancen banza, akwai babban ɓarawo sama da kai, kuma da kai min Allah ya isa aikin gaskiya muke yi. In aikin gaskiya ne ka tafi kasuwa mana ka nemi kuɗi halak ɗinka.
Maci amana.
Oho dai, yallaɓai ga oganmu nan, ga kuma mataimakinsa nan. Ku tafi da su can baka babare ku harbe 'yan iska. To, ni zan koma na bar ku lafiya. Hakura, shi yasa nake neman alfarma a gurinka. Ka nemi wani wuri a jikina inda ka san cewa ba zan mutu ba. Ka buga min wannan katakon don Allah, taimaka min.
Kai a hanya kana da hankali kuwa?
Da hankali na don Allah make ni. Yauwa taimaka min.
Amfani da adda.
Ƙwarai kuwa, to yanzu faɗa min ta ina zan fara.
Me?
Gyaran ko na fara ta ka ko ta haɓa ko ta wuya ko ta muƙamuƙi ko ta ƙirji ko ta ina faɗa ala gafarta malam.
Askin?
Eh wannan ƙa'ida ta ce, ka san ku manya sai an ji ra'ayinku.
Shi askin sai an gaya muku ƙa'ida, duk ta inda kuka ɗebo ba yi za ku yi ba.
Ai ala gafarta malam ka yi wa Allah godiya da Allah ya kawo ka hannuna.
Kamar yaya?
In Allah ya taimake ka na gama maka daidai, ka shafa ka ji ka wasai, to ka gode wa Allah Radu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gama?
Inna lillahi.
Na she ka gama salatin?
Na gama.
To kuɗinka miliyan 100.
Yallaɓai a taimaka a sassauta a taimaka.
Ka ga ba fa wani sassautawa da zan maka, duk inda za ka je ka je ka samo miliyan 100 nan ka kawo ka karɓi iyalanka.
Shi kenan ba matsala, ta ya za a kawo maka kuɗin? Yanzu sai mu shirya kuɗin a kawo maka.
Akwai account number zan turo maka sai ka sa kuɗin a ciki. Liman.
Na'am.
Ladan.
Na'am.
A cikin kuwa ke tsoron Allah.
Gashi nan, in ji wa, haka na faɗa maka? Haba ladan, haka muka yi da kai? Wallahi tallahi ƙarya yake mu.
Shikenan Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin madalla. Kai rabo rababbe tsuntsu daga sama gasasshe har da gishiri har da maginsa. Wato in Allah ya so ya hutar da bawansa sai ya haɗa bawansa da hanyar arziki nan take. Kai amma wannan ba cikakken Bafulatani ba ne. Domin cikakken Bafulatani yana da kaifin hankali da basira.
Kaji wai kar na buɗa. Ai ko mutuwa ta zan buɗa sai na buɗo wallahi.
Kun manta wane ne? Duk cikin ku ba wanda zai iya nuna min sauri.
Ƙarya kuke, duk na fi ku sauri.
Duk wanda ya isa ya zo mu yi gasar gudu, wanda duk ya fi kowa sauri cikinmu shi za a ba wa sarautar sarkin sauri. Kun yadda? To a yi mana.
Waye yake tsoro? A yi mana.
To a yi rige-rigen zuwa bangon duniya.
Kai, kai, waye a cikin nan? Waye a cikin nan? Na ce waye a cikin nan?
Kunun aya ne.
To fito mu sha.
Ai ban yi sanyi ba.